Ya je, da ya je ya kulle kofan sai ya dawo. Muna zaune sai baban ya dawo, ba mu san ma ya shigo ba. Sai ya zo yake magana, yake tambayan ɗayan yaron ina Abdul yake, sai ya ce bai gan shi ba. Shi kuma yaron tun da ya ji an kira shi da farko sai ya gudu, ya ce zai dake shi. Sai ya je ya ɓoye. Sai ya tambayi babban ina Abdul, ya ce bai san inda yake ba. Sai ya duba bayi bai gan shi ba, ya duba ɗakin yaran bai da ya ajiye pinches ɗin sai ya zo ya ɗauka, shi baban kenan, sai ya tafi da shi. Shi pinches ɗin da shi suke ɗaure rodin. Shine sai yaron ya ce min anti, bayan lokacin kenan, ya ce min anti fa ban ga pinches ɗina ba. Kuma lokacin da ya ɗauka lalle na ga sanda ya haska wurin ya tsuguna ya ɗauka. Sai na ce bari in je in same shi mai magana ya baka. Tunda da safe dama za su tafi aiki, ogan shi zai biyo ya ɗauke shi. Sai na je na mai magana, sai ya min shiru. Dan dama wayan da suke kallon da shi ya ce a bashi wayan shi, sai aka bashi. Sai je yana kallo a ɗakin shi. Da na je na mai magana sai ya min shiru, sai na soma ɗaɗɗaga kayayyaki, dama akwai a tsakar ɗakin haka. Sai ina ɗagawa ina kaɗewa ko zan ga pinches ɗin ya faɗo, ban gani ba. Ina cikin haka sai ya ture ni, sai na bugi bango, da yake ɗakin ba faɗi haka. Na bugi bango sai na faɗo jikina, sai ya bugi hannun shi, sai wayan ta faɗi akan kayan. Da ta faɗi akan kayan na ce ya ban, ya ƙi ban, ya ƙi mun magana ma, sai na wuce na fita waje. Ina fita waje sai na ce Khalifa je ka anso min wayana, na kai caji a maƙota, don dama ya hana ni yin caji a gurin shi, kuma fridge ina ma in na sa sai ya cire kunun ayan da na yi ya lallace, sai na daina sawa. Yaron ya je anso min waya, shi kuma sai ya zo ya fita waje. Yana fita lokacin yaron ya riga da ya anso wayan ya dawo, don ƙafan shi ma yana ciwo, ya samu tsagewan ƙashi. Aka yi magana akan ya ja mai ƙafan ma a lokacin ya ce ya wuce ya bashi wuri, abokin shi ne ya ja mishi ƙafan. Daga baya sai maƙocinmu ya fahimci cewan tsagewan ƙashi ne, sai yana kama ma yaron. To ƙafan yaron yana ciwo, sai ya je ya anso wayan ya sa aljihu, ya zo daidai ƙofan gida, shi kuma baban yana tsallaken titi. Sai ya tsallako da gudu, sai ya anshi wayan, ya ce yaron ya bashi wayan. Sai ya ce ai ka wayanka, wayan nan na anti ne, sai ya ce ka ban. Yaron sai bai bashi ba. Sai ya bi yaron, yaron ya juya zai gudu inda ya anso wayan. Sai ya bi shi ya sa hannu a aljihu ya ciro wayan sai ya buga ta da titi. Ta yi kwatsa-kwatsa ta yi pieces, sai ya haɗa sai ya ba ma yaron ya ce gashi kai mata wayanta. Sai yaron ya kawo min wayan yana kuka. Na ce me ya faru? Ya ce min ga yanda ta faru. Sai na ce to shikenan, mu je in nuna wa mutumin da kakan Faruk wani tsoho ne. Na ce mishi mu je in nuna mishi yanda ya min da wayana. Mun zo za mu fita sai muka ga ya sa kwaɗo ya datse ƙofan gidan. Sai muka dawo ciki. Washe gari da safe ban dai yi mai magana ba, zuwa da yamma sai na kira babana da safen na ce mishi baba kaji kaji abin da ya kuma yi min. Sai ya ce in yi haƙuri zai kira shi ya ji ya aka yi. Sai ya kira shi sai ya ce mishi wai yana wurin aiki ne, sai ya dawo gida zai neme shi. Da ya dawo gida sai ya kira shi suna magana, sai ya ce ka sa a handsfree ka kira ta. Sai ya sa a handsfree muna jin abin da yake faɗa. Ya mana nasiha, ya ce mishi ai abinci nake saidawa kuma ban tambayi izinin shi ba, ba shawara. Shine nace ni kuma dalilin da yasa ban nemi shawaran shi ba tun da ya min na fili, shi yasa ban nemi shawaran shi ba na soma sayar da abinci. Ya ce to shikenan magana ya wuce. Ai ta haƙuri da juna, ya mana nasiha. Sai ya nuna ma kawai ni ne ma ba ni da gaskiya, inda ina da gaskiya ai da mahaifina ya goyi bayana. Sai na ce mahaifina bai mana haka, tsakani da Allah duk sanda muka samu saɓani aka gaya mishi wallahi nasiha yake mana duka. Wata ran ma ina da gaskiya na haka yake danne ni ya ce min in yi haƙuri. Shikenan da ya min haka ni kuma sai zuciya ta kwashe ni na fita, sai na je station. Ina fita daga gidan na tara mashin, sai ya kira babana ya ce wai ai na hau mashin zan je. Da na je na yi musu bayani aka zo aka ɗauke shi muka tafi.
Za ki je ina? Ya aka ya san police station za ki, ko kin faɗa mishi?
Station na Malali. Ban faɗa mishi ba, gani na yi kawai na fita na tara mashin, su kuma suna zaune a ƙofan gida da wani abokin shi. Sai da muka zo aka ɗauke shi muka tafi duka. Da shi yaron da aka fasa wayan a hannun shi muka je. Aka zauna aka yi magana, sai ya ce a bari za mu je mu sulhunta a gida.
Sai suka ce to shikenan, muka dawo gida. Mun bar wurin 12 na dare. Tunda muka dawo gida suka ce mu dawo gobe ƙarfe 4. Ni ban ma ƙara ganin shi ba sai a wurin muka kuma haɗuwa da shi. Aka ce mu je wurin DPO, muka je, ya tambaye mu ya aka yi, kun yi sulhu? Na ce a'a, ni ban ma ƙara ganin shi ba sai a wannan gurin. Ya ce to ya kuka yi kai fa? Ya ce eh haka ne. Ya kuka yi maganan abinci? Ya ce wai ya ajiye mana abinci ya tafi. Ya tambaye ni, na ce ni bai ban ba. To shine sai da muka yi haka sai aka ce
Ku riƙe mata abin maganan nan da kyau da Allah.
Riƙe abin maganan nan kusa da bakinki.
Haka yayi?
Dan Hajiya.
Sai aka ce to.
Na'am, ranka shi daɗe.
Ka nuna mata cewa wannan tsakiyar microphone ɗin, in ta yi magana ta ciki shine duniya za ta ji, in ta yi ta gefe ku kaɗai za ku ji, wacce ta zaɓi guda.
Sai aka ce to
Kin ga in kika kin gani an riƙe miki shi haka. In kika juya bakinki yana magana ta gefe, ke kaɗai kike jin kanki. Amma idan abin ya yanda ya kalle ki haka shine za a dinga jinki. Saboda yau muna so shi ma mu ba shi dama ya faɗi abin da ya faɗi abin da ke wakana tsakaninku.
Sai da muka je muka gama maganan sai aka ce to ni in tafi gida. Ya ce ba zai biya ni, na ce ya biya ni waya na, ya ce shi ba zai biya wayan ba sai idan na biya mishi nashi. Da muka yi haka sai aka ce to in tafi gida za a sa aka yashi. Sai aka kulle shi. Muka dawo gida.
A wani police station ne wannan abu?
Na Malali.
Ci gaba.
Sai muka dawo gida. Suka ce in dawo washe gari ƙarfe 1. Na zo ni ƙarfe 1 wuraren 12 dai da rabi sai wani ɗan uwan shi suka zo, shi lauya ne da wani abokin shi. Suka yi sallama, na je muka gaisa, sai suka ce min wai abin namu har ya kai ga station, me ya faru? Sai na ce musu ga yanda aka yi. Wai ai to me yasa zan je in kulle shi? Na ce na je ne saboda a ƙwatan min haƙƙina. Sai suka ce wai abin da na yi bai kamata ba. Shi abokin nashi ya ce to yanzu kulle shin da na yi shi zai sa kuɗin ta fito? Sai na ce to abubuwan suna da yawa ne, shi yasa na kai maganan can. Sai ɗan uwan shi ya ce min to wallahi idan na yi wasa in ban je ni na buɗe shi ba, in ya tashi da 'yan station ɗin da ni ɗin zai samu zai maka mu a kotu, kuma sai mu yi shekara 100 muna kes bai ƙare ba. Shi ba zai dame shi ba saboda aikin shi ne. Sai na ce mishi shikenan, ku ai hukuma ne, za ku iya yin duk abin da kuka ga dama. Amma Allah yana nan tare da mai gaskiya. Suka yi ta min maganan dai faɗa faɗa haka, ihu ihu, suka gama suka tafi. Sai na shirya sai na je station.
A harabar Police station ɗin suke faɗa miki wannan magana?
Na je na sa hannu. A'a, sun je station ɗin ba a ba su shi ba, sai suka zo gida suka same ni.
Na'am.
Shine sai da na je aka fito da shi. Suka ce in tsaya mu tafi tare, har ma abokin nashi yake cewa wai in ba da kuɗin beli. Sai na harare shi. Nan dai na bar su, na ce bari in je in yi sallah.
Wanne abokin nashi a ciki?
Sai na tafi na ƙyale su a wurin.
Wanne a cikin abokan nasa?
Usman. Shi a unguwan Dutse yake.
Wannan Usman ɗin dai.
Usman sunan shi.
Eh, wanda kika ce mutumin kirkin nan.
Eh. To mutumin kirkin ne a baya, amma daga baya ya soma goyon bayan shi shi ma, dan shi ya nace akan wai a yi sulhu bayan da muka dawo gida kenan. Shi dama shi baristan ce min yayi zai bani kuɗin wayan, nawa ne kuɗin nawa? Na ce 30,000. Ya ce akan 30,000 zan sa a kulle shi, saboda haka in gaya mishi account ina ya tura min. Sai na ce mishi to zan gaya mishi. Lokacin da na zo zan gaya mishi sai ya ce min ma in bar maganan ma kawai sai mun je station ɗin. Muka je station kuma sai ban gan shi ba, shi wannan abokin nashi shi ya je. Sai ba a ban kuɗin ba. Ya fito ya dawo.
Shi wannan wanda ke cewa lauya ɗaya, wanda ke cewa lauya ne shi a ina ofishin shi yake a matsayin shi na lauya?
Da aka kwana washe gari sai abokin nashi ya dawo. Ni ban san ofis ɗin shi ba, amma dai Sambo sunan shi, shi ya san cikakken sunan shi, ɗan uwan shi ne.
Kar ki damu, ai akwai mutane masu ƙaryan cewa lauyoyi ne su a arewa, suna da yawa, suna ta soki burutsu a gari. Wataƙila dama ce ta samu wadda za mu gane lauya ne ko ba lauya ba ne. Ci gaba da bayani.
To sai shi Usman ɗin ya dawo yake ce min maganan waya in rage musu kuɗin. Sai na ce mishi a'a, ba zan rage ba, a ban kuɗi na a haka. Sai ya ce to in je in anso wayan, in na anso wayan sai su gyara min. Sai na ce waya na kai wurin gyara, an ce min sai dai a cire abubuwan da ke jiki a sa a wani wayan sannan ya yi amfani.
Sai ya ce to ya za a yi a gyara miki kawai? Na ce a'a, bana son wannan. A ban kuɗi na in je in nemi wani in siya. Sai ya ce to shikenan, yayyai dai na ƙi ragewa, sai ya tafi. Da ya dawo suka ce ƙarshen wata za a ban kuɗin, tunda ai kuɗin ba waya ajiye bane, ba zuwa zai iya ɗauka ba, sai in yi haƙuri ƙarshen wata. Na ce Allah ya kai mu. Ƙarshen wata ta zo sai suka ɗauki 20,000 suka ban. Sai na ce ba zan anshi 20 ba. Ki ansa na irga, na ce mishi a'a, ba zan ansa ba.
Da kin yi haƙuri kin ansa.
Ya ƙi ansa. Sai na ajiye mishi na tafi. Kuma a lokacin yaron nan da ya ji ciwo, da aka je wurin gyara yana tafiya yana jan gyara, 5,000 na bada sannan aka gyara mai ƙafa, ba shi sannu ma ko kuma wani abu a cikinsu. Haka ban ansa ba, sai na koma station ɗin dan sun ce sai na anso wayan sannan za su cika min 10,000. Sai na koma in anso wayan, wanda wayan yake hannun shi ban same shi ba. Sai na dawo. To kafin in dawon ashe shi Sanin ya ba ma Usman ɗin namban babana ya kira shi ya gaya mishi. Sai ya kira shi ya gaya mishi, sai ya ce ai lokacin da suka fasa wayan ba a yi shawara da shi ba. To suka yi dai ba su samu karɓuwa a can ba, sai na dawo.
In ji baba. Wai yana zuwa, in ji baba ko?
Dan eh.
Lallai baba ya gaji, ku tafa wa baba.
Da na dawo sai Usman ɗin ya zo ya ce min gashi ki irga, kin anso wayan ne? Sai na ce mishi wani waya? Sai ya ce min an saki irga wannan. Sai na irga, na ce mishi 30 ne. Sai ya ce na dai baki kuɗin ki ko? Sai na ce mishi eh. Sai ya ce to dama shi ya sa kan shi, shi yayi ruwa yayi tsaki akan komi, saboda haka shi yanzu ya cire hannun shi, Allah ya bamu zaman lafiya. Sai ya wuce ya tafi. Na ce mishi zaman lafiya ka ce dai Allah ya bashi zaman lafiya da wata matan. Sai ya wuce ya tafiyan shi, yana tafiya shine shi kuma sai ya biyo ni. Ya kira Abdul. Na shiga ɗaki ma ya kira Abdul, sai ya ce gashi kai wa mamanka. Sai ban takardan saki. Sai na anshi abuna, ya zagaya bayan window kuma ya laɓe, ni ko na rangaɗa guda na anshi abuna. To shine bayan lokacin kwana biyu kenan.
Wai ina zuwa, da ya baki takardan saki, tsaya tsaya ina zuwa. Jira ranki daɗe, ya haƙuri. Bayan ya baki takardan saki sai ya lallaɓa ya koma bayan window.
Eh.
Ya aka kika san yana bayan window?
Bayan window dama yana zuwa wani lokaci sai ya yi muna zuwa wani lokaci idan mutum ya fita zai je ɗaukan abu ko zai je ɗebo ruwa a tanki, wallahi sai dai a gan shi yana tsaye, ko ni ko yara mun sha ganin shi a wurin.
Yana laɓe, yana yan laɓe yana sauraron abin da kuke faɗi.
Na anshi abuna. Ƙwarai.
Ayya, girma ya faɗi. Ci gaba da bayani.
Shine sai da na dawo washe garin ranar sai na je na yi kitso. Sai Salma ta je ta sa bata kuɗin kitso. Sai ce zai ba tambaye, sai yake tambayan ta wai za ku yi tafiya kwanan nan ne? Sai Salma mishi eh, za mu je kawuna. Aka kwana biyu, ran Asabar zan tafi biki. Wata 'yar uwanmu ne take biki, sai na je. Sai ya samu yaron nan yake tambayan shi wai mamanka ina za ta je ne? In dai zan fita ya ringa tambayan ina zan tafi. Ko ranar da zan zo nan ran Laraban can da ya wuce, sai ya sa kwaɗo ya datse ƙofan gida. Ya banki ya ƙiya min magana. Sai na koma na ce Khalifa je ka same shi ka ce baka ki ka buɗe min ƙofa. Sai ya ƙi ba ma yaron. Ya bar shi yana wanki har ya gama, ya je ya ɗauraye kayan ya shanya, duk muna bai bada ba. Sai na ce Khalifa zo. Sai ya zo, na ce kama min ƙasan gate ɗin, ya kama min, sai muka ja. Sai na ce yaron ya lallaɓa ya fita, wurin ba zai ishe shi fita ba. Sai na ce ya dawo baya, na ja gate ɗin, sai na kwantar mishi, na anshi niƙa na na tafi. Dan dama zan kai niƙa ne in samu abin da zan bar musu na karyawa. Na je na yi niƙa na dawo. Kafin in dawo shine ya rufe yaron da duka wai ina koya mishi mugun abu, don me zai kama min gate ɗin. To kuma dama maganan sutura ko wani abu bai ma yi musu. Yanzu haka wannan yaron kaya kala biyu ya taɓa ɗinka mishi. Kuma Islamiyya ya ma hana su zuwa Islamiyyan, ya ce ya cire su. Ba su zuwa Islamiyya, sun fi shekara a gida. Da damunan nan ya ɗauki 7,000 ya bada. Wai gashi a je a yi rajista, don na je na tambayo. Sun ce da uniform da rajistan tsakani sati 2 za a bamu. Sai bada na rajistan. Haka ake yi dama, ƙarshe kuɗin makarantar ma ni nake biya. Don makarantar da suka fita
Duk kin yi wannan bayani. Baba ranka shi.
Abin na yankewa, bari in kira ka.
Ko ya dawo babanmu?
Eh, ya dawo.
Yawwa. Akwai bayani ne na makaranta da ta ɗauko na yara da rashin sutura da ciyarwa, na ce bayanin a baya. Sannan akwai comment ɗin da mutane suke ta yi cewa komai sai ta faɗa ne, da wayanda suke nuna kamar sun gaji da bayaninta. Kuma kada mutane su manta cewa tun farko mun yi wani bayani kafin lokacin da za ta fara bayani. Kafin mu shigo da sunan, bayan an saurare ta a baya inda muke sauraron mutane, mun yi ƙoƙari mu yi abin da ake ce ma sulhu kamar yadda kake koya mana. Abin ya ƙi sulhu. Sannan shi mijin, tunda ba wai mun gazgata abin da take faɗi bane, duk dan ba duka ba a gaban mu aka yi ba. Shi mijin har gobe abin da yake nuna shine ga Barista Sadaunan su na basu lokaci ya fi awa 1 suna magana don ya gane cewa rediyo za mu je, ya ce shi ya fi son a je a yi hakan. Sannan da muka zo ran da muka kirawo wannan korafin, muka zo muka zaunar da su, kafin a yi magana Anti Maryam ta ce, "Ɗan Hajiya, dakata, magana ne na aure ake yi, a ba su dama su fita waje tare da wasu ma'aikatan mu a je a yi maganan, idan akwai wata dama da za a iya ƙara mishi." So uku ana yin wannan maganar daman, ya ce shi ya fi so a zo a faɗi komai a nan da bakin shi. Kefa ita ma ta ce ta fi son a zo a faɗi komai a nan. Sai da aka yi haka so uku sannan har maganan nan ta zo ta kawo wannan gabar. Sannan kuma shi a ganin shi kawai ya karɓa wannan yaron da yake hannunta a bashi da duka yaran ya haɗa gaba ɗaya tafi da su, saboda alfarma yake mata kuma taimakonta yake. Yanzu kuma babu wannan maganar alfarman, an rabu.
Ɗan Hajiya.
Duk da dai gashi za a bashi abin magana, shi ma yana shi bayani. Na'am, ranka shi daɗe sir.
Duk wanda ya ce ya gaji da
Na'am, ranka shi daɗe sir.
Duk wanda ya ce ya gaji ko ta gaji da bayanan da baiwa Allah nan ke yi, in mace ce Allah ya bata miji irin wannan mai irin wannan halin. In namiji ne, Allah ya haɗa 'ya'yan shi da 'yan uwan shi mata da irin wannan namijin, in dai abin da take faɗi gaskiya ne. Abin da muka so mu lulluɓe, ai ha na danne ta, akwai wuraren da na jawo hankalinta akan kada ta yi bayani akai. Wannan ɓangaren in aka je akwai ƙazanta, amma na danne ta na ce don Allah kada ta yi magana. Sannan kuma wasu matan fa suna nan a gidajen mazajensu, halin da suke ciki shigen irin wannan halin da wannan baiwa Allah ke ciki ne. To yanzu da take ba da labarin shine wasu za su ji a ransu, "Oh, ashe dai ba ni kaɗai ake ma irin wannan abin ba." Ai, muna da mazaje a arewa wanda in ka gan su a wuta, to haƙƙin iyalansu ne, iyalansu ne ya kai su wuta. Babu kyautatawa ga 'ya'ya, maganan tarbiyya babu, babu kyautatawa iyali, babu, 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 babu. Akwai da yawa haka. To, kuma
Yanzu ranka shi daɗe, a irin haka akwai wani abu wanda ya faru. Ɗazu sai da na ji na kasa tashi a kan kujera da ake gaya min maganar a sanadiyan irin haka. Ranka shi daɗe, namiji ne ya kawo ƙorafi. Da na karanta ƙorafin na kalle shi, na tambaye shi, na tsaya dai ne bincike da kyau, abin da muka gano babu daɗin ji. Yana tare da matar shi ya tafiya sati ɗaya. Da ya tafiya yana dawowa, sati ɗaya kawai ya yi baya gari, da ya dawo sai ya samu ba ta gida. Kuma ba ta da waya a yanda ya ce. Ba ta da waya, to ka neme ta a gidansu ko kuma inda ka san tana shiga? Sai ya ce sai ya aika yaro ya je gidansu, sai aka ga tana gidan. Da ya je sai ya tarar da yayanta a ƙofar gida, ya tambaye shi matar tana nan, sai aka ce eh, an ɗauko ta an dawo da ita gida, tukunna za ka yi magana da iyayenmu, ni ba zan yi magana da kai ba. Sai ya gane cewa, ya fahimci cewa akwai matsala ne. Sai ya ce to shikenan, zai zo ya samu mahaifinsu idan ya dawo daga gurin aiki. Da dare yayi ya zo ya same shi, sai ya ce yarinyar nan ba za ta sake komawa gidanka ba. Yayyayi ya turo iyayen shi dai aure ya koma, wajen sati 4 aure bai koma ba. A sati na 5 sai ga takarda an kai shi kotu. Duk da dai shi ya ce bai ga takardan ba sai da lokacin da ya je ya nemi wace kotu ne aka kai shi. Rashin zuwan shi kotu da baya yi Har ya kai ga alkali ya saki matar. Tunda an ce an kira shi kotu bai taɓa zuwa ba, ga ƙorafi matar shi ta kawo gaban kotu,